الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun wannan littafi na Sunan Ibn Majah, wanda har yanzu muna ƙarƙashin babun da ke bayani game da tsayar da sallah, babun da ke bayani game da abubuwan da suka ƙunshi sallah. A yau insha Allah za mu tashi babi na 30 a ƙarƙashin wannan littafi, shine babu raddi salami alal imam, babun da zai bayani game da juyar da sallama game da liman. Malam ya ce haddathana Hisham ibn Ammar, haddathana Isma'il ibn Ayyash, haddathana Abubakar al-Hudhali عن قتادة عن الحسن عن سمرة ابن جندب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سلم الإمام فردوا عليه. حدثنا عبد ابن عبد الله، حدثنا علي ابن القاسم، أنبأنا همام عن قتادة عن الحسن عن سمرة ابن جندب قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نسلم على أئمتنا وأن يسلم بعضنا على بعض. Waɗannan su ne hadisan guda biyu da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan babi, wai babun da yake bayani game da mayar da sallama game da liman. Ma'ana idan ana sallah, idan liman ya yi sallama ya ce assalamu alaikum ɓangaren dama, ya ce assalamu alaikum ɓangaren hagu, to kuma mu idan za ku yi sallama za ku mayar da sallama zuwa gaba, ma'ana sallama wacce take saitin liman kenan. Idan kuka yi haka kenan sallama uku kenan za ku yi, wacce take kallon saitin liman, da wacce take ɓangaren dama, da wacce take ɓangaren hagu kenan. Shine abin da babin yake bayani a kai. Amma duka hadisan da suke ƙarƙashin babin hadisai ne da'ifai, ba su inganta ba hadisan guda biyun nan. Wannan hadisi na farko daga Samura ibn Jundub yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallama al-imamu faruddu alaihi, idan liman yayi sallama ku mayar masa, ku amsa masa sallamar da yayi. Malam ya ce hadisun da'if. Malaman hadisi suka ce saboda a isnadin wannan hadisin, mazajen da suka rawaito wannan hadisin, akwai wani mutum guda da ake ce masa Abdullahi ibnu Ayyash. Shi Abdullahi ibnu Ayyash da'ifi ne, malaman hadisi sun da'afa shi. Shi yasa saboda zuwansa a cikin isnadin hadisin, shi yasa hadisin ya zama bai inganta ba. Wannan hukunci duk da wasu daga cikin malaman mazhaba sun faɗe shi cewa idan mamu zai sallama, zai yi sallama ne tilqa a wajhihi, assalamu alaikum, sai juya dama, assalamu alaikum, sai juya hagu, assalamu alaikum. To hadisin da suka kafa hujja da shi su ne waɗannan hadisan guda biyu, dukkaninsu hadisan ba su inganta ba. Dama shi wannan littafi na Sunan Ibn Majah yana kawo hadisai ne wanda malamai suka kafa hujja da su, da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Abin da yake so ya baka kai mai karatu shine ya baka hujjar kowanne malami a cikin maganar da ya yi. In ka zo sai ka ga hujjar ta inganta ko bata inganta ba. To hadisan ba su inganta ba wanda suke bayani akan cewa za ka mayar da sallama saitin liman, kai mamu kenan. Hadisan ga su duk ba su inganta ba. Shi ma na biyu, shi ma daga Samura ibn Jundub yake cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusallima ala a'immatina, wai manzo Allah sallallahu alaihi ya umarce mu akan mu yi sallama game da limaman mu, ma'ana kai ma mu kai sallama wacce take fuskantar liman, wa an yusallima ba'duna ala ba'din, sannan kuma sashin mu yayi sallama ga sashi. Shi ma hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, saboda shi wannan hadisin na biyu a cikinsa akwai Abdullahi yani ibn Salami. Abdullahi ibn Salami malaman hadisi suka ce shi ma bai inganta ba, da'ifi ne. Wato malaman hadisi suna da ka'idoji na tace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suka rawaito hadisan akwai dokoki da sharuɗa wanda aka sanya a kansu, dole sai sun cika wannan sharuɗa ɗin sannan za a karɓi hadisin da suka kawo suka ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Daga cikin sharuɗan ana duba kaifin haddar shi wanda ya rawaito hadisin. Daga cikin yani mazajen da suka rawaito hadisin, kowanne malami sai an duba kaifin haddarsa. Abu na biyu kenan. Sannan sai an duba adalarsa, shin adali ne ko ba adali ba ne. Sannan sai an dudduba wasu abubuwa da yawa game da shi na rayuwarsa tukuna kafin a karɓi wannan hadisin. Da saboda suka ce akwai Abdullahi ibn Salami. Shi Abdullahi ibn Salami da'ifi ne, in dai ya zo a cikin sanadin hadisi to malamai suna da'afa hadisin.
Saboda zuwansa a cikin hadisin Abdullahi ibn Salami din. To saboda haka kenan wannan babun duka hadisan da suke ƙarƙashin sa ba su inganta ba. Saboda haka sallama biyu ce kawai ta inganta, wacce zaka yi ta ɓangaren dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, da kuma wacce zaka yi ta ɓangaren hagu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma sallama guda ɗaya kawai, assalamu alaikum. Shi ma wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ko sallama ɗaya ko sallama biyu, ɓangaren dama, ɓangaren hagu, duk wanda mutum ya ɗauka duka ya inganta. Hadisai ingantattu sun tabbata a kansa. Shi ta ka samu wasu masallatan sallama ɗaya kawai ake, assalamu alaikum, shikenan, liman ba zai ƙara yin wata ta ɓangaren hagu ba. Shi ma wannan hadisi ya tabbata a kai. Mala ya ce babun la yakhussu al-imamu nafsahu bid-du'a, babun da yake bayani game da cewa liman ba zai keɓance kansa da yin addu'a ba. Ma'ana addu'ar da liman yake yi zai yi ta ne a bisa salo na jama'a. Duk inda ya zo ba zai roƙa shi kaɗai a karan kansa ba, sai dai ya haɗa tare da mutanen da suke sallar tare da shi. To a wanne waje ne liman yake yin addu'a cikin sallah? Gurin da liman yake yin addu'a cikin sallah shine a cikin sujjadarsa, ko kuma idan ya ɗago daga sujjada, rabbi gfirli warhamni warzuqni warjubni wajburni, da sauran alfazin da suka zo. To yana nufin kenan idan ya zo a wajen, maimakon ya ce rabbi gfirli, sai ya ce rabbi gfir lana, warzuqni sai ya ce warzuquna, ya kawo lamirin mutane da yawa kenan. Ko a cikin sujjada an zai addu'a sai ya kawo lamirin mutane da yawa. Shine abin da babun zai bayani akai. Malam ya kawo hadisi guda ɗaya, shi ma hadisin bai inganta ba. Ya ce haddasana Muhammad ibn al-Musaffa al-Himsi, haddasana Baqiyatu ibn al-Walid, an Habib ibn Salih, an Yazid ibn Shuraih, an Abi Hayy al-Mu'adhdhin, an Thawban qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya ummu abdun, kada wani bawa yayi limanci ya jagoranci mutane sallah, fa ya khussa nafsahu bi da'watin dunahum, ya keɓance kansa da addu'a ba tare da ya sanya mamunsa a cikin wannan addu'ar ba. Fa in fa'ala, in ya aikata haka, faqad khanahum, hakika ya ha'ince su. Malam ya kawo wannan hadisin, ya ce shi ma hadisin da'ifi ne, saboda akwai wani rawi da ake ce masa Baqiyatu ibn al-Walid. Baqiyatu ibn al-Walid, malaman hadisi sun da'afa shi, sun ce mutum ne wanda yake mai rauni. Saboda haka in ya zo a cikin isnadin hadisi, hadisin yana zama mai rauni. Kuma al-Imam al-Albani ya da'afa shi wannan rawun Baqiyatu ibn al-Walid, dan haka hadisin da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan babin shi ma bai inganta ba. Saboda haka malaman da suke kafa hujja da wannan hadisin akan cewa liman in zai addu'a dole sai ya sanya lamiri na jama'a da yawa, in bai yi haka ba ya ha'inci su mamu din, to wannan hukuncin bai tabbata ba saboda hadisin bai inganta ba. Babun ma yuqalu ba'da taslim, babun da zai bayani game da abin da ake karantawa bayan an yi sallama, bayan liman ya ce assalamu alaikum an gama sallah, bayan mamu ka ce assalamu alaikum ka gama sallah, to wanne zikiri ake yi, wanne addu'o'i ake yi, menene ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake yi? Shi yasa wannan babun malam ya kawo hadisai da yawa ga sunan, wanda su wa'annan hadisan da sauran hadisai waɗanda suka zo a cikin wasu littattafan su ne addu'o'in da malamai suka tattara suka fitar aka rubuta a cikin littattafai cewa su ne addu'o'in da manzon Allah yake yi bayan ya gammala sallah. Ba wai hadisi ne guda ɗaya ya kawo waɗannan addu'o'in ba, azkar, zikirin da ake bayan sallah. In ka duba cikin Hisnul Muslim zaka ga zikirin da ake yi bayan kammala sallah an tattara su. To wannan zaka same su da yawa. To ba hadisi ɗaya ne ya kawo ba, hadisai ne da yawa. Malamai sai su tsuntsunto, a ɗauko a wancan hadisin, a ɗauko a wancan hadisin, a ɗauko a wancan hadisin, sai a tare su waje ɗaya don ka samu sauƙin karantawa. Shi yasa aka rubuta su a cikin wannan littafi na Hisnul Muslim. Kuma wanda alhamdulillah a yanzu ma irin kalandun nan da ake yi, akwai kalandun da zaka ga an rubuta addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan kalandar ma akwai a jiki addu'o'in da manzon Allah yake yi bayan ya kammala sallah, zikirin da ya zo daga manzon Allah bayan ya kammala sallah. To saboda haka wannan babun da malam ya buɗe, hadisan da zai kawo duka su ne hadisan da aka tsinto waɗannan addu'o'in da kuma wasu daga cikin addu'o'in wanda ya halatta mutum ya yi su bayan ya kammala sallama. Hadisin malam ya ce haddasana Abubakar ibnu Abi Shayba, haddasana Abu Muawiya, wa haddasana Muhammad ibnu Abdul Malik ibn Abi Shawarib, haddasana Abdul Wahid ibnu Ziyad قال حدثنا عاصم الأحول عن عبد الله بن الحارث عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت. Wannan hadisi an karɓo shi da isnadinsa zuwa na Aisha, Ummul Mu'minin, Allah ya kare da a gare ta. Nana Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza sallam, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yayi sallama, in ya sallame daga sallah, yace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tace lam yaq'ud illa miqdara ma yaqul, baya zama a gurin da yake sai gwargwadon yadda zai karanta wannan addu'ar. Yana cewa Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wannan addu'ar tana ɗaya daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan ya kammala sallah. Manzon Allah yana cewa Allahumma, ya Ubangiji na, anta salamu, kai ne aminci. Assalam ɗaya ne daga cikin sunayen Allah, wanda idan ka duba cikin Alkur'ani zaka ga assalam ta zo a gurare wanda suke tabbatar da sunayen Allah, kamar a cikin Suratul Hashr da Allah subhanahu wataala ya jero wasu daga cikin sunayensa. To Allahumma anta salam, ya Allah kai ne aminci, wa minka salam, kuma aminci daga gare ka yake. Duk wanda kaga ya samu aminci, to daga Allah ya samu wannan amincin. Ba wanda yake amintar da bawa in ba ubangijinsa ba. Allah subhanahu wataala shi kadai yake amintar da bawa. To aminci daga Allah subhanahu wataala yake. Tabarakta, ya Allah albarkarka ta yawaita, alkhairanka sun yawaita, shine ma'anan tabarakta. Ya zal jalal, ya ma'abocin girma, wal ikram, da karamci. Wannan duka siffofin Allah ne da sunayen Allah. Assalam sunan Allah ne, zal jalali wal ikram duka sa daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. To wannan addu'ar, wannan hadisin ya tabbatar da ɗaya daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sallah kenan. حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا شبابة حدثنا شعبة عن موسى ابن أبي عائشة عن مولى لأم سلمة عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول إذا صلى الصبح حين يسلم فتلك 100 باللسان. Wannan ka karanta guda 100 a harshenka, amma ladan da zaka samu shine wa alfun fil mizan. Zaka samu lada 1000 a skelinka na auna ayyukanka na alkhairi, saboda wannan ɗarin za ta koma 10, kaga sun zama lada 1000 kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa ayyukum ya'malu fil yawmi alfaini wa khamsumi'atin sayyi'atin. Yace to yanzu a cikin ku wane ne a kullun, a kullun wane ne yake yin aikin zunubi, yake yin aikin sabo guda 2500? Waye yake yi a cikin ku? Ai zai wahala in dai mutum musulmi ne yana sallah, a ce a duk rana idan ta fito zai yi saban Allah su 2500. Kai, abu mai wahala ne. To amma wannan kullum in dai zaka yi, kaga kullum wannan ladan zai tabbata a gare ka kenan, lada 2500. A can ka samu 1500 bayan kammala sallah, ka yi wa'incan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ka yi su so 30 a rana, ka yi su 150, an baka lada 1500. Wannan zaka kwanta ka yi so 100, kaga ka samu lada 2500. Kaga in ka mutu kana yin wannan, kullum kana yin wannan, kana zuwa ana auna ayyukanka na alkhairi rana gobe kiyama, sai a ga aikin alkhairi ya rinjaye aikin sharri din. Tunda duk saban Allah mutum zai wahala a ce a kullum yayi saban Allah guda 2500, guda 2500 abu ne mai wahala, duk saban Allah da mutum zai yi. Qalu, sahabbai suka ce da manzon Allah ya faɗa musu wannan, suka ce wa kaifa la yuhsihima? Manzon Allah, ta yaya mutum ba zai iya kiyaye wa'annan abubuwan ba? Ai masu sauƙi ne, ba abu ne mai wahala ba. Aljanna, zaka shiga aljanna, ta yaya mutum ba zai iya kiyayewa ba? Sahabbai suna ganin abun mai sauƙi ne, amma a rauni irin namu a yanzu abun mai wahala ne, sai wanda Allah subhanahu wataala ya so shi da rahama. Wani ma in ka fara wani lokacin ma sai ka manta, sai ka manta, ka zo kwanciya ka gaji, kawai wani yana zuwa kifewa zai yi. Yar alulan ma da ake kwanta da ita baya kwanciya da ita. Ka gane ko? To amma wannan din ba laifi ba ne, dama duk dan adam ajizi ne. Abin da ake so, in ka manta abu, kar ka dawwama akan mantuwar. In ka manta kwana 2 baka yi ba, wata ranka tana sai ka dora. Kwana 2 baka yi ba, wata ranka tana ka dora. Haka ake yi. Shine al-insan din kenan, daga annisyan, mantuwa. Daga nan aka samu sunan mutum, ai mai mantuwa ne. An gane ko? To saboda haka duk aikin alkhairin da ka saba kana yi, wata ran wani uzuri ya jawo baka yi ba, to lokacin da uzurin ya janye sai ka yi, ko kuma lokacin da ka manta to sai ka yi.
Amma su sahabbai suna ganin cewa ta yaya za mutum ba zai iya kiyaye wannan kullun yayi ba? Allahu akbar. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya'ti ahadukum shaytan, ɗayan ku shaydan yana zuwan masa fa, wa huwa fi sala, yana cikin sallah, fa yaqulu, sai ya ce da shi, uzkur kaza, uzkur kaza, uzkur kaza, ka tuna da abu kaza mana. Ma'ana shaydan sai ta jeho maka tunane tunane na duniya kana sallah. To kaji dalilin da isa mutum yake mantawa ma bai yi wannan zikiran ba kenan. An gane ko? Saboda haka shaidan sai ta kawo maka wasu tunane-tunane na duniya wanda za su ɗauke hankalinka game da yin wannan zikirin. Manzon Allah ya ce, ya'ti ahadukum shaytan, ɗayan ku shaidan zai zo masa, wa huwa fi sala, yana sallah, fa yaqulu, sai ya ce da shi, uzkur kaza, uzkur kaza, ka ringa tuna kaza, hatta yanfakka al-abdu la ya'qil, har ya kasance shaidan ya juyar da hankalin bawa, ya kasance bawa baya fahimtar ma me yake yi a cikin sallar. Yana cewa assalamu alaikum, da zaka tambaye shi a raka'a ta farko wace sura ka karanta, sai ka je na kamar ma idza ja'a na karanta, ko kamar qul wallahu. Ko kuma misali bayan sallar magariba ko lokacin sallar isha aka ce da Allah a sallar asuba me ka karanta ma, ko a sallar azhar da kai a raka'a ta farko bayan kai Fatiha me ka karanta, sai ga mutum ya manta. To manzo Allah ya ce irin illar da shi dan yake wa mutum kenan a sallah, in ya zo sai ta jeho maka tunane tunanen duniya. Shi yasa ake so mutum yayi ƙoƙari in ya zo sallah ya karkade zuciyarsa game da harkoki na duniya, yayi ƙoƙari ko da shi dan ya dan fara fusgarsa ya maza ya dawo kan sallarsa. Shi yasa ko da karatu a ɓoye ake yi, ake so ka rinka yin karatun da harshenka zai rinka motsawa, kana jiyar da kwakwalwarka, saboda wannan karatun da harshenka yake motsawa shi yake tare shigowar tunane-tunane a cikin kwakwalwarka. Amma wani lokacin sai ga mutum zai sallah kawai sai yi dum da bakinsa, ka rasa ma me yake yi, babu alamun yana karatu, bakin baya motsawa, harshen baya motsa. Kai kana kallon wannan ka san cewa tunane-tunanen duniyarsa kawai yake. In ya dan tsaya jim ya gama tunanin duniya kuma sai yi kabbara, sai yi ruku, Allahu akbar. To so ake idan ka rinka yin karatun harshen ka yana motsawa, bakin ka yana motsawa, kana jiyar da kanka abin da kake karantawa. Wannan shine yake taimakawa wajen tare shigowar tunane-tunanen duniya a cikin zuciyarka. Shi sa al-Imamu Abu Hanifa, wata ran akwai wani bawan Allah da ya zo wajensa, sai ke cewa da shi, ya Imamu Abu Hanifa, kai mun addu'a, wallahi kuɗi na na ajiye na rasa inda na ajiye su. Da ke kasan yani mutanen da ko har yanzu ma na ƙauye haka suke yi. Saboda sai mutum ya zuba kuɗinsa a jaka, sai ya je sai ya kwakula rami sai ya zuba, sai ya kwakula, ko a gonarsa ya je ya haƙa ya saka. Ya manta, mutanen da ba ruwansu da banki kenan ko, ya manta kwata-kwata. To shi ma irin wannan ne ta faru da shi, ya je ya ɓoye kuɗinsa a ƙasa, ya manta inda ya ajiye. Ya zo wajen Abu Hanifa ya ce dan Allah ya masa addu'a, Allah ya tunatar da shi inda ya ajiye kuɗin. Abu Hanifa sai ke cewa da shi, ka tayar da sallah. Yana tayar da sallah, Allahu akbar, ya fara kenan, kawai sai shaidan ya tuna masa, ai a guri kaza ka ajiye. Ce yawa. Saboda haka sai sallah mai kawai ya tafiyarsa. Sai ya zo yake gaya Abu Hanifa, ya ce Abu Hanifa, na tuna wallahi. Ya ce dama na san shaidan ai ba zai ƙyale ka ba, ya fi son ka je ka ga kuɗin naka akan ka samu aljannar da za ka samu a cikin wannan sallar, saboda ya san kuɗi a nan duniya za ka ƙarar da su, amma ita aljanna in ka same ta ka yi masa tsiya. To shi kuma baya so ka yi masa tsiyar. Abu Hanifa, kaga wannan hikima ta malamai kenan ko? Ya ce kawai je ka tara sallah. Yana tayarwa a raka'a farko kawai ya tuna inda ajiye kuɗinsa, shaidan ya tuna masa. Da yawa haka in ka shiga sallah sai ka wani tunanin na shekara 10, sai ka ji kawai ya faɗi kwakwalwarka. Wallahi sharrin shaidan ne, duk sharrin shaidan ne. Sai mutum ya yi ƙoƙari lokacin da zai je sallah ya karkatar da duk wasu tunanen tunani. Sannan na'am, na'am. Eh, a rukun sallah ka tuno, ka ji ko? Wai a cikin wannan rukun idea ta zo masa, ya za a yi da kuɗin? Kaga fa yanzu iya wajen wannan tunanin da idea ta zo maka an yanke ladan. An yanke ladan kenan, ba a cikin sallar. Iya wannan gabar da tunanin ya zo an yanke ladan. Ka gane ko? Shine shi sa akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai lokacin da bawa zai shiga sallah, in ya gama sallar sai ya kasance wani ba zai samu ladan sallar ba sai rabi kawai.
Wani sai ɗaya bisa ukun ladan sallar ma zai samu, wani sai ɗaya bisa biyar ɗin ladan sallar zai samu. Saboda me? Yana ta yin tunani, ana yankewa, yana yanke, ana yankewa, ana yankewa, ana yankewa. Kai, akwai wanda har ƙarshe ma ya fita da sallar ma ba shi da lada ko ɗaya, wal iyazu billah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yin waiwaye a sallah. A cikin hadisin na Aisha, manzo Allah yake cewa huwa iltifatun, yani huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd. Wani sane ne da shaidan yake yi a cikin sallar bawa, sai zo isa ce ladan da zaka samu a cikin sallar. Shi yasa tattara hankali da sanya sallah a gaba abu ne mai matuƙar muhimmanci gaskiya. Abu ne wanda shine jigon sallar, shine jigon sallar. To shi yasa sai dai Allah subhanahu wataala ya mana rahama, ya mana afuwa. Yanzu baka sani ba, ka shekara 30 ko 40 kana sallah, baka sani ba wala Allah ma sallar sati ɗaya ce ta yi, duk sauran kawai sai a hankali. To shi yasa mutum ya yi ƙoƙari in ya shigo sallar ya karkaɗe komai a cikin zuciyarsa. Duk da ba zai yi kamanta da wasu abubuwan ba, amma ka iya bakin ƙoƙarinka, sai Allah ya taimake ka. Sannan ka bi hanyoyin kuma da za ka magance haka. Shine daga ciki yin karatu, harshenka yana motsawa, bakinka yana motsawa. Daga ciki abin da yake ƙara taimakawa shine bibiyar ma'anonin ayoyin da kake karantawa a sallar. An gane ko? Musamman sai ka karanta surar da ka san ka iya fassararta. Qul huwallahu ce, idza jaa nasrullahi ce, ka iya fassararta, to sai ka karanta wannan surar, kai ƙoƙari kana bin ma'anar ayar. Duk wannan zai ƙara taimaka maka wajen samun nutsuwa a cikin sallar taka. Sai kasance ka gama sallar ka, ka samu ladan sallar cikakke. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To kaga a nan ne zaka fahimci ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa babu wanda zai shiga aljannar Allah da aikinsa. Sahabbai suka ce, har kai ma ya Rasulullah, duk ibadan nan da kai? Ce, wallahi hanni aiki na ba zai shiga da ni aljanna Allah ba. Yace illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda yanzu kana tunkawon kaje da sallah, kana tunkawon kaje da azumi, kaje da zakka, aka ce to shikenan, bari a binkita sallar taka. Ana ta binkita, aka gano duk sallar busi ba. Sai a ce to kawo wani abu, shi ma a binkita, a ce duk bai yi ba. Saboda haka in dai da aikin ka zaka dogara ka ce wai da shi zaka shiga aljanna, ina, wallahi ba wanda zai sha. To ko a duniya a ce dan uwanka zai ma binkice na kwakwaf, ai ka san ba za ka sha ba, ballantana Allah da ya san ka. To shi yasa kawai Allah subhanahu wataala sai dai ya mana rahama, Allah ya ga cewa eh, ka dage ka yi ibadar, kuma dan Allah kai ibadar. An gane ku? To shikenan, kawai sai Allah ya kauda kai, sai ya ce wuce kawai. Shine abin da za a yi, shine fasawfa yuhasabu hisaban yasiran. Shine ma'anan fasawfa yuhasabu hisaban yasiran, za a yi masa hisabi mai sauƙi. Maza Allah yake cewa ai alhisabul yasir zalika al'ard, wannan shine al'ard. Kawai a bujiro da kayanka, ibadaka, eh, ga sallah, ga azumi, ga zakka, sai Allah ya ce to shikenan, a bashi ya wuce kawai, ba sai an binkita ba. Shine alhisabul yasir din. Amma man nuqisha alhisabu uzib, manzo Allah ya ce duk wanda aka ce sai an masa filla filla, to wallahi ba zai sha ba, sai Allah ya masa azaba. Innahu man nuqisha alhisabu uzib. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah kai mana gamdakatar, ya karɓi ibada da muke yi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah ya karɓi ibada da muke kuma ya shigar da mu gidan aljanna. To kaga da sahabbai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kaka za a yi mutum ba zai iya kiyaye wa'annan abubuwa guda biyun ba? Sai manzon Allah ya kawo musu abin da yake sa mutum ba zai iya kiyayewa din ba, sharrin shedan. Yace ɗayan ku yana sallah, shedan zai zo masa, sai ya ringa cewa da shi, ka tuna kaza mana, ka tuna wannan abin da kaza, ka tuna lissafin da kai, ka tuna kuɗin da ka bayar, ka tuna abubuwan da ka rubuta. Sai ka ji kawai abubuwa suna ta zuwan maka. Manzo Allah ya ce hatta yanfakka al-abdu la ya'qil, har ya kasance bawa ya gama sallar tasa bai fahimci ma me yake yi ba. Wa ya'tihi, shedan zai iya zuwan masa, wa huwa fi madja'ihi, yana kan shimfidarsa yana kwance, fala yazalu yunawwimuhu hatta yana. Shedan ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari ya sanya ka kai bacci har ka manta da wani zikiri ma. Ka kwanta kai ka ji kamar an ɗauko wani katon dutse an danne ka, ka gaji, hannunka ma wani lokacin ba ka iya motsawa ba. Ballantana ma ka tashi ka ce za ka yi sallah, ko ka tashi ka ce za ka yi alwala, ko ka tashi ka ce za ka yi zikiri. To duk sharrin shaidan ne, wallahi duk sharrin shaidan ne. Shi yasa in dai za ka iya, ka yi iya bakin ƙoƙari kafin ka kife to kai alolar, kafin ka shigo ka zo kai alolar. To insha Allah wannan alolar za ta taimaka maka wajen yin zikirin, sannan kuma za ta nesantar da kai daga shaidan, tasirin alwalar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mutum kusantar iyalinsa yayi da daddare ba zai yi wanka ba, to ya tashi ya alola. Wannan alolar za ta kare shi game da shaidan, ko da ba za ta yi masa sallah ba, za ta kare shi game da shaidan.
To saboda haka wa'annan su ne abubuwa guda biyun da manzon Allah ya ce in dai mutum ya kiyaye su zai shiga aljanna. Allah ya ba mu ikon kiyaye su, Allah subhanahu wataala kuma ya shigar da mu aljanna tasa. Hadisi na gaba malam ya ce haddathana al-Husayn ibn al-Hasan al-Marwazi, haddathana Sufyan ibn Uyayna an Bishr ibn Asim an abihi an Abi Dharr al-Ghifari qala قيل للنبي صلى الله عليه وسلم وربما قال سفيان قلت يا رسول الله. Abu Dharr al-Ghifari yake cewa aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace kai Sufyan, Abu Sufyan shine ma yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya Rasulullah, ya ma'aiki alaihi salatu wassalam, zahaba ahlul amwali wad-duthuri bil ajr. Ya Rasulullah, masu kuɗi sun tafi da lada, masu kuɗi sun tafi da lada. In aka ce al'amwal jami'i ne na almal, almal dukiya, al'amwal ma dukiya, an gane ko? Amma malamai suka ce idan aka ce almal yana nufin zallan kalar dukiya, idan kuɗi ne to zallan kuɗi. Amma idan aka ce al'amwal to bayan kuɗi kana da wata kadara, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, kana da, to sai a haɗa sai a ce al'amwal, dukiyoyi. Sahabbai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu kuɗi, ad-duthur shi ma yana nufin al'amwalul kathira, kuɗi masu yawan gaske. Masu kuɗi sun tafi da lada. Saboda me? Suka ce yaquluna kama naqul, muna faɗin duk abin, suna faɗin duk abin da muke faɗi. Ma'ana duk wata falala da ka gaya mana ya Rasulullah, in sun ji muna karanta su ma sai su karanta. Duk wani zikiri mai alkhairi mai romo idan ka gaya mana su ma sai mu ji suna karanta. Wa yunfiquna wala nunfiq, suna ciyar da dukiyarsu dan Allah, amma mu ba ma ciyarwa, ba mu da dukiyar da za mu ciyar. Qala li, yace sai manzon Allah yace da ni, ala ukhbirukum bi amrin, shin bana gaya muku wani abu ba? Idza fa'altumuhu, in kuka aikata, adraktum man qablakum, za ku riski waɗanda suka tsere muku wanda suke kafin ku. Wa futtum man ba'dakum, kuma sannan za ku tsere wa waɗanda suke a gaban ku. Waɗannan abubuwan ba komai bane, su ne tahmaduna Allah fi duburi kulli salatin, ku rinka godiya ga Allah a bayan gama kowace sallah, ku rinka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa tusabbihunahu, kuna yin tasbihi, kuna cewa subhanallah, subhanallah. Wa tukabbirunahu, kuna yin kabarbari, kuna cewa Allahu akbar, Allahu akbar. 33, 33 wa 34. Ma'ana kuna yin subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. An gane ko? To kaga wannan hadisin ya kawo su, yace tahmaduna Allah, kuna godiya ga Allah. Tun wanne zaka fara yi? Alhamdulillah in zaka fara yi, ko ko subhanallah in zaka fara yi, ko ko Allahu akbar in zaka fara yi? An gane? Saboda haka zaka fara da subhanallah ne, sai alhamdulillah, sai kuma Allahu akbar. Allahu akbar din shine na ƙarshe, subhanallah shine na farko, alhamdulillah shine na tsakiya. Manzo Allah ya ce ku rinka yi bayan gama kowace sallah. In kuka yi wannan, kuka dawwama akan wannan, shine za ku riski wanda duk ya tsere muku, sannan kuma za ku tsere wa wanda bai kamo ku ba. Ma'ana wannan zikirin na bayan kammala sallah ashe kenan yana jawo wa mutum darajarsa ta ɗagu a gurin Allah subhanahu wataala, ya tara lada mai yawan gaske. Tsarkake Allah da godiya ga Allah da kuma girmama sunan Allah subhanahu wataala. Hadisi na gaba ya ce haddathana Hisham ibn Ammar, haddathana Abdul Hamid ibn Habib, haddathana al-Auza'i, wa haddathana Abdul Rahman ibn Ibrahim ad-Dimashqi قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا الأوزاعي حدثني شداد أبو عمار حدثنا أبو أسماء الرحبي حدثني ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاث مرات. ثوبان yake cewa tabbas ma'aiki alaihi salatu wassalam ya kasance idan ya juya daga sallah, ma'ana in yayi sallama yace assalamu alaikum wa rahmatullah, yana yin istighfari so uku: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Kaga hadisin da aka ciro wannan istighfarin da ake yi guda uku bayan kammala sallah. Thumma yaqulu, sai sannan sai ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kaga ita kuma wannan addu'ar ga ta can mun karanta ta a hadisin na Aisha, an gane ko? Kaga wannan hadisin ma ya ƙara kawo ta, istighfari guda uku da kuma wannan addu'ar Allahumma anta salamu wa minka salam. Anan malamai suka cicciro, suka harhaɗa, suka rubuta a cikin littattafai.
Babul insirafi min as-sala, babun da ke bayani game da juyawa daga sallah. Ma'ana idan liman ya yi sallama, shin ya zai juya ya tashi? Zai juya ta ɓangaren dama ne ya tashi, ko zai juya ta ɓangaren hagu ne ya tashi, ko zai juya ta bayansa ne? Ya zai yi? Duk da akwai maganganu na malamai a kai akan wannan. Shin zai tsaya, zai zauna a gurin da sallaman ne, ya ce assalamu alaikum ya zauna, ko da yana cewa assalamu alaikum zai tashi ya tafi ne? An gane ko? Al-imam Malik yake cewa liman ba zai zauna a inda yake ba bayan ya yi sallama, saboda haka zai tashi ne kawai, saboda dama gurin iya na limanci ne, kuma limancin ya ƙare ai. Saboda haka sai ya tashi daga nan, sai ya koma wani wajen, sai ya zauna, sai ya zauna, sai wannan zikiran da zai yi, amma ba zai dawwama akan dardumar ko akan buzun ko akan tabarmar da yi sallama ba. Haka Imamu Malik ya faɗa. Al-Imamu Shafi'i yake cewa a'a, mustahabbi ne, an so liman ɗin ya ɗan zauna ɗan jim kaɗan, lokaci kaɗan haka. Haka Al-Imamu Shafi'i ya faɗa. Al-Imamu Abu Hanifa yake cewa a'a, lura ake yi, sallar da ake yi mata nafila bayan an kammala ta, to yana yin sallama sai ya tashi je wannan nafilar. An gane ko? Wace sallah ce ake mata nafila bayan gama ta? Akwai sallah azhar ko? Aha. Akwai sallar magriba ko? Na? Akwai sallar isha ko? To irin wa'annan sallolin da ake yi musu nafila bayan kammala su, to su ne da ya ce assalamu alaikum sai ya tashi sai ya je yi nafilar. Amma sallolin da ba a yi musu nafila, in ji al-Imamu Abu Hanifa, ya ce in yayi sallamar sai ya zauna kawai, kamar sallar asuba kenan da sallar la'asar ko? Su dama ba a yin nafila bayan su. Haka al-Imamu Abu Hanifa ya faɗa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, dukkanin sallolin gaba ɗaya ma zai tashi, ba zai zauna ba, saboda wannan ɗin shi yake nuna wa mamu cewa an kammala sallah, babu wata sujjada sahwi, babu wata sujjada ta rafkannuwa. Amma idan ya zauna a inda yake, to mamu sai su zaton cewa ko an yi rafkannuwa ne a cikin sallar, liman zai yi sujjada. Suka ce saboda haka abin da ya fi, da ya yi sallamar ya tashi, ko bai tashi daga gurin ya fita daga masallacin ba, a'a, ya tashi daga gurin da ya yi limancin ya dan matsa. Wannan shi zai tabbatar da cewa an kammala sallar, sannan kuma babu wani biyan bashi a cikin sallar, ko na sujjada ko kuma na wani abu. An gane ko? Waɗannan su ne zantuttukan da malamai suka yi. To amma a dunkule shine yanayi shi yake bayarwa yadda mutum zai yi. An gane ko? Misali, idan ya kasance an kammala sallar, sai kasance akwai mamu da yawa waɗanda an tsere musu wasu raka'o'in ba su samu ba, liman ya yi sallama, kowa ya tashi yana ciko sallarsa. Kaga idan liman ya tashi ya ce zai fita daga masallacin, kaga zai ringa tsatsallaka mutane sallah, ko kuma yana tsatsallaka kafaɗin mutane, wanda wannan manzo Allah sallallahu ya hana. An gane ko? At-takhatti riqab, yani tsatsallake kafaɗin mutane ba a so, ba a san mutum ya ringa tsatsallake kafaɗin mutane a sallah. To kaga wannan yanayi ne zai jawo. Ko kuma ya kasance misali yani a masallacin an yi sallamar, to amma kuma liman yana da wani uzuri wanda yake na gaggawa, wanda ba yadda yayi, dole sai ya fita. To kaga wannan shi ma zai iya fitar da shi. Ko idan ba shi da wani uzuri, zai iya tashi ya samu waje ya zauna domin yi wannan azkar din da ake yi bayan kammala sallah din. An gane ko? To malam ya kawo hadisan da suke cikin wayannan babukan, saboda a cikin malamai akwai wanda suka ce to idan liman zai tashi, zai tashi ta ɓangaren hagunsa ne. An gane ko? Suka ce a ta ɓangaren dama zai tashi. To shine malam ya kawo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da irin yanayin yadda manzon Allah in ya kammala sallah yake tashi daga inda ya limanci. Hadisi na farko, malam ya ce haddathana Uthman ibn Abi Shayba, haddathana Abu al-Ahwas an Simak an Qabisa ibn Hulb an abihi qala ammana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya mana limanci, fa kana yansarifu an janibaihi jami'an. Manzon Allah sallallahu alaihi yana juyawa daga ɓangarorinsa duka. In ya ga dama lokacin ya juya ta ɓangaren hagu, ko wani lokacin ya juya ta ɓangaren dama. Saboda haka addinin musulunci ba dan tsanani ba ne, ba za a tsananta maka a ce dole ta ɓangaren dama za ka juya ba. Ta ko ina ma manzon Allah yana tashi, ko ya tashi ta ɓangaren dama ko ya tashi ta ɓangaren hagu. حدثنا علي بن محمد حدثنا وكيع وحول السند وقال حدثنا أبو بكر بن خلاد حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا الأعمش عن عمارة عن الأسود قال قال عبد الله لا يجعلن أحدكم للشيطان في نفسه جزءا. ما زال صلى الله عليه cewa Yani Abdullahi dan Umar yake cewa kada ɗayanku ya sanya wa shaidan a zuciyarsa wani gurbi, kada ya sanya wani gurbi game da shaidan a zuciyarsa. Yara anna haqqan lillahi alaihi alla yansarifa illa an yaminihi. Mutum ya ringa ganin cewa ai haƙƙi ne na Allah a kansa cewa in zai tashi daga sallah kada ya tashi sai dai ta ɓangaren damarsa. Mutum ya kallafa wa kansa wannan, ya ce wannan kar ka bawa shaidan wata kafa, shaidan ne kawai ya zo yake so ya wahalar da kai, amma ba addini ba ne. Ya ce qad ra'aytu Rasulallah, ya ce na ga manzan Allah aksaru insirafi an yasarihi, ya ce so da yawa na ga manzan Allah mafiya yawan tashin sama in zai yana tashi ne ɓangaren hagu mafiya yawa. Kaga ba duka ba, wani lokacin ya tashi ɓangaren hagu, wani lokacin ya tashi ɓangaren dama, ya danganta. Yanzu misali kamar yadda ƙofar liman take a nan ɓangaren, kaga so da yawa an ka tashi a nan za ka yi, ko ba haka ba ne? Saboda haka to wannan ba wani abu ne na tsanantawa ba, mutum ya kallafa a kansa ya ce a'a ai da dama zan yi, yana ganin hakan wani addini ne, to ba addini ba ne. Saboda haka duk yanda hali yani ya bayar, za ka iya juyawa, ko ka juya ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, kai ko da baya ma ya jawo, saboda haka za ka iya juyawa, wannan la gubara alaihi, ba wata matsala. حدثنا بشر ابن هلال الصواف حدثنا يزيد ابن زريع عن حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ينتقل عن يمينه وعن يساره في الصلاة. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yana tashi ta ɓangaren dama ko kuma ta ɓangaren hagunsa a cikin sallah. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أحمد بن عبد الملك بن واقد حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن هند بنت الحارث عن أم سلمة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم. Ummu Salama Allah ya kare da a gare ta take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yi sallama ya ce assalamu alaikum, qama nisa'u hina yaqdi taslimahu, mata suna tashi lokacin da manzon Allah ya kammala sallah. Saboda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haɗa ke sallah da mata da maza, mata suna can sahun baya, su kuma maza suna gaba, sai a bar tazara kamar sahu ɗaya ko sahu biyu a tsakaninsu, saboda masallacin ɗan ƙarami ne, ba wani masallacin mata a lokacin, suna baya. Manzon Allah yana cewa assalamu alaikum, kafin maza su fara juyawa su sun tashi sun fita. An gane ko? Ta ce qaman nisa'u, mata suna tashi hina yaqdi taslimahu, lokacin da ya kammala sallamarsa. Thumma yalbathu fi makanihi yasiran qabla an yaqum. Tace sannan manzon Allah sai ya zauna kaɗan a gurin da yi sallar kafin ya tashi, ma'ana sai dan zauna yayi wannan zikirin, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, izuwa har ƙarshen zikiran da yake. To kaga waɗannan hadisan su ne hadisan da suke nuna mana irin yanayin yadda manzon Allah yake yi bayan ya kammala sallah. Wannan shi ma duk yana daga cikin yani sifatu sala. Shin in ya gama sallar ya yake yi? Kaga yana tashi ko ta ɓangaren damarsa ko ta ɓangaren hagunsa, sannan yana ɗan zama jim kaɗan, sannan sai ya tashi, sallallahu alaihi wasallam. Babun idza hadarati salatu wa wudi'a al-asha. Ko lokacin kiran sallah yayi? Lokaci yayi? To alhamdulillah, ana sai mu tsaya nan. Babun da zai bayani game da ga sallar ta zo, ga kuma abinci ya zo, saboda haka ya za a yi? Insha Allah sati mai zuwa a kansa za mu tashi. Allah ya sa mu dace. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma kai kuskure Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. To kaga duka wannan babuka ne wanda aka faro su tun daga sallah, tun daga tashi, yin niyya, Allahu akbar, kabbarar harama, gaba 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 gaba, kowanne malam ya kawo mana hadisan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Saboda haka idan mutum ya zauna ya nazarci wayannan hadisan, zai zama yana yin sallah irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Allah subhanahu wataala ya ba mu fahimta, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kwatantawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.